Kuɗi masu gidan rana, kowa yana son kuɗi, amma kuɗin nan mun san suna da wahalan samu kuma da su ake biyan buƙata. Wasu lokuta dole sai ka yi tanadi domin ka yi abubuwan da kake so ka yi cimma, domin kuɗin da kake samu a yanzu ba dole su iya biyan buƙatunka da kake buƙata ba. Kana da buruka la'alla wa'inda kake so ka cimma. Ta ya za ka cimma irin wannan burin? Ta ya kuma kai ma abin da kake samu zai ƙaru? Ta hanyar tanadin kuɗi ne. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Gazali Ahmad. Ni ne mai gabatarwanku na shirin ku mai farin jini, shirin Sirrin Kuɗi. Yau ma ga mu Allah ya kawo mu, za mu ɗora muku wannan shiri kamar yadda aka saba. Sirrin Kuɗi, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake kawo muku batutuwa da zantuttuka waɗanda suka shafi kuɗi, dabarun gudanar da kuɗi, wa'inda yau ma akan haka za mu ɗora. Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, shirin da ya gabata mun yi bayani ne akan ɗabi'u na ɗan adam, halaye waɗanda suka shafi kuɗi. Mun tattauna akan halaye masu kyau a ɓangare ɗaya, haka kuma mun tattauna halaye waɗanda akasin haka, ma'ana halaye marasa kyau. Da fatar kun amfanu da wannan shiri, kuma da fatar za mu dukan mu karkata zuwa ga halaye masu kyau, mu bar halayen marasa kyau idan ya shafi harkan kuɗi da ma dukkan al'amuran rayuwarmu. Idan baka kalla ba, yana da kyau ka kalli wannan episode ɗin. A yau kuma maudu'in da muka kawo muku shine maudu'i mai muhimmanci wanda ake ce ma savings a turance, ma'ana tanadi na kuɗi. Tanadi na kuɗi shine abin da za mu tattauna. Kafin mu shiga cikin tattaunawan gadan-gadan, zan so in faɗa muku abubuwan da wannan maudu'i zai ƙunsa, gaba-gaba da muke da a cikin wannan tattaunawan tamu ta yau. Da farko dai za mu fara da muhimmancin wannan tanadi. Idan aka ce kai tanadi, me muhimmancin tanadin? Me yasa duk abin da ka samu kawai ba za ka kashe shi ka ji daɗin ka ba? So yana da kyau mu ji wannan muhimmancin. Na gaba kuma shine za mu ji kashe-kashe, don shi ma wannan tanadin kuɗin yana da kashe-kashe, yana da rarrabe-rarrabe. Za mu ji wannan rarrabe-rarraben na tanadin kuɗi. Daga baya kuma za mu ji dabaru wa'inda mutum zai iya amfani da su domin shi ma ya zama yana yin tanadin kuɗin shi. Bayan kuma dabaru, za mu kawo muku wasu kayan aiki ko kuma nau'uka na account, ma'ana ma'ajiya ko asusu da mutum zai iya amfani da shi domin ya cimma wannan tanadin nashi. Daga ƙarshe kuma za mu ba ku wasu 'yan shawarwari da ya kamata mutum ya amfani da su domin ya ci gaba da ya ɗore akan wannan tsari na tanadin kuɗin shi. Domin kuwa tanadi abu ne yana da wahala. Kowa yana son ya kashe, yana son ya biya buƙatun shi. Kuma kuɗin nan ba wai ana samun shi da yawa ba ne haka nan. Kowa gwargwadon samun shi, amma duk da haka kowa yana son ƙari. So mai saurare, idan ka shirya, sai mu duƙufa a cikin wannan shiri namu. Abu na farko da za mu tattauna, kamar yadda na yi bayani, shine muhimmanci ko kuma dalili na yin wannan tanadi na kuɗi. Dalilai suna da yawa, amma saboda lokaci za mu taƙaito akan dalili guda huɗu, ko in ce dalilai guda huɗu. Na farko daga cikinsu shine abin da ake ce ma financial security. Kowa yana son ya zama yana da natsuwa da kwanciyar hankali idan harka ta shafi kuɗi. Ma'ana ya zama cewa ka san ina kuɗinka za su fito, wa'inda kake laluranka ta yau da gobe. Idan baka san ina abincin anjima zai fito ba, kai tunani, kai nazarin irin tashin hankalin da mutum zai shiga. To guje ma wannan tashin hankalin shine zai baka wannan natsuwa, wanda natsuwar nan kowa yana buƙatanta. To idan ya zama kana tanadi, zai samar maka da wannan natsuwa. Zai zama cewa kana da wannan natsuwa domin kuwa ka san tanadin da kake yi ma kanka. Abu na biyu kuma shine wasu lokuta ana samun abubuwa na gaggawa, ma'ana emergencies kenan. Abin da baka tsara ba ko baka san da shi ba ko baka yi lissafin zai faru ba, kwatsam Allah na iya kawo shi a matsayin jarabawa. Idan wannan jarabawan ta zo, idan ya zama kai kuma baka da tanadi, duk abin da ka samu da ya shigo da ka kashe, to zai zama kenan za ka tsunduma cikin bashi. Kuma bashi abu ne mai wahala, abu ne mai haɗarin gaske. Amma idan ya zama kana tanadi, za ka iya amfani da wannan kuɗin da kake tanada domin biyan wannan buƙata da ta zo maka ta gaggawa. Wannan shi ake ce ma emergency funds kenan. Abu na gaba kuma shine mu 'yan adam ne, muna da hadafi.
Muna da abin da muke so mu cimma a rayuwa. Ko wurin ɓangaren kuɗi ma, kowa yana son ya ga ya ce ya cimma wani gaba a rayuwan shi, ya ga cewa yana da wasu kuɗaɗe waɗanda zai biya buƙatan shi. Kamar misali, yanzu mutum yana so ya mallaki gida, da kuɗi ake mallakan gida. Idan dai ba Allah ya baka kuɗin dewa dewan gaske ba, sayan gida abu ne mai wahala, abu ne wanda sai an shirya, sai an yi tanadi. To wannan hadafi ne da kake da wanda idan kai tanadi zai taimaka maka wurin cimma wannan gaba taka. Zai zama za ka iya mallakan abin da kake sha'awar ka mallaka, za ka iya cimma hadafofinka. Abu na gaba kuma wanda shine za mu taƙaita a kan shi, na huɗu kenan, shine abin da a Turanci ake ce ma building wealth. Ma'ana kai ma kana son ka ga ka tara, don kuɗi abin sha'awa ne, ba abin kyama ba ne. Kana son ka ga ka tara domin idan ka tara zai baka wani kwanciya hankali, kuma zai baka daman kai wasu abubuwa da kake so kai da rayuwanka. Wannan zai baka dama ma ka ji cewa baka buƙatan ka nemi kuɗi kuma yanzu da ƙarfinka ko da lokacinka. To idan baka tanadi, yana da wahala a ce ka cimma irin wannan gaba, in dai ba wata sa'a kuma aka samu ba, domin ko arziki na Allah ne. Mu namu dai muna bin sabubba ne, mu yi abin da ya kamata a ilmance, mu bi sanadi domin mu ma mu samu. Gaba ta gaba da za mu tattauna shine, yanzu da muka ji muhimmanci ko kuma me dalilin da ya sa mutum zai tanadi, sai mu zo mu ji kuma kashe-kashe, rarrabe-rarrabe na wannan tanadi. Na farko akwai emergency savings, ma'ana tanadi na ko ta kwana, ma'ana tanadi na buƙatu na gaggawa. Kamar yadda na ɗan tsakura mana a wurin bayanin dalilan da ya sa mutum zai tanadi, mun yi bayani cewa wasu lokuta uzurora suna shigowa. Idan uzurorin nan suka zo, baka tsara su a kasafin kuɗinka ba. To tunda baka tsara su ba, da me za ka yi amfani wurin biyan wannan buƙatun naka? So yana da kyau a ce kana da wasu kuɗi da ka ware, wani kasafi da ka yi, ka ware wasu kuɗi a gefe, wanda wannan kuɗin za ka yi amfani da shi domin biyan buƙatanka ta gaggawa. Idan abu ya zo, kana da hanya da za ka yi amfani da wannan kuɗin domin ka yi maganin shi. A shawara, yana da kyau a ce kana da aƙalla kuɗin da ya kai adadin abin da kake kashewa kowane wata, a ce kana da irin wannan kuɗin na wata 3. Idan ma da hali, za ka iya kai shi wata 6. Wata 6, eh. Idan ya zama cewa misali duk kowane wata kasafinka abin da kake kashewa, ƙila kana kashe ₦500,000 ne a babi na misali. To idan ka tashi tanadi na wannan uzuri na gaggawa, kai tanadi na kaman ya zama kana da 1,500,000 aje, domin kuwa uzuri zai iya tasowa, babban uzuri. Za a iya samun tsautsayi idan kai ma'aikaci ne, ƙila ma'aikata sun yi yawa ko kuma wani dalili, musamman a ce kana aiki da kamfanona masu zaman kansu, za a iya cewa ana buƙatan a rage ma'aikata ko kuma wani abu ya faru na daban. Idan ka rasa aikin yinka, kaga kana da ɗan abin da ka aje na kaman wata 3 zuwa wata 6, zai taimaka maka in ma kasuwanci ne ka fara wani abu, kafin in kuma aiki kake nema, kafin Allah ya baka, kaga dai ba za a sha wahala sosai ba. Ana fatan tsakanin wata 3 zuwa wata 6 za ka samu abin da kake nema. Wannan kenan. Sannan idan kuma za ka aje wannan kuɗin, yana da kyau ka san ina ne za ka aje kuɗin. Amma wannan maudu'i ne mai zaman kanshi. Za mu zo mu tattauna a faɗaɗe akan wannan maudu'i. Maudu'i ne mai zaman kanshi, tanadi na gaggawa, ma'ana emergency funds kenan. Kashi na biyu shine tanadi domin yin buƙatu na gajeren lokaci, short term kenan a Turanci. Wani lokaci kana da wasu abubuwa da kake so ka gabatar, amma abubuwan nan, abin da kake samu a wata ɗaya ba zai wadatar da kai ka iya yin wannan abubuwan ba. To wannan in kana tanadi zai taimaka maka ka iya biyan wannan buƙatu. La'alla ƙila kana son za ka je ko aikin hajji ne ko wani abu makamancin haka nan, ko kana son ka yi tafiya, ƙila kana da nisa, za ka je ka ga dangi da 'yan uwa ko ka yi ziyara, ko kuma kana son ma ka je ka ɗan yi nishaɗi, kai ma ka je wani wuri. To wannan in kana tanadi zai baka dama ka cimma wannan manufa, ka cimma wannan hadafi naka. Haka kuma kaso na gaba shine tanadi domin buƙatu masu dogon zango. Kamar misali, kana son ka gina gida ko kana son ka fara wani kasuwanci, abu ne wanda zai buƙaci kuɗi da yawa. To idan kana tanadi, kana tanadi a hankali a hankali, wataran za ka tara wannan kuɗin a dunƙule wa'inda kake buƙata domin ka mallaki gida ko ka fara kasuwancinka ko kuma ka yi wani abu wanda yana buƙatan kuɗi dunƙulalli, kuɗi maƙudai masu yawa.
Kashi na gaba kuma shine tanadi domin ritaya, retirement kenan a Turanci. Kowa a wata gaba ta rayuwan shi, idan aka ce retirement, ba dole sai ma'aikatan gwamnati ba. Kai ma da kake zuwa kasuwa ko kana ma kanka aiki, wata rana za ka so ka zo ka zauna, ƙila ka gajiya saboda shekaru, ko kuma a'a, kana son kuma ka yi wani abu da rayuwan taka daban. To amma dole sai ka yi aiki, domin ta hanyar aikin ne kake samun abin da kake rufa ma kanka asiri. So idan kana wannan tanadi, zai taimaka maka lokacin da ka shiga wannan marhala ta retirement, ma'ana ka yi ritaya, ka yi murabus, ka bar aiki, to zai zama kana da wannan natsuwa na cewa kana da abin da zai iya kula da rayuwanka. Dan bukatan ka ta yau da gobe, kana da hanyar da zaka biya ma kanka wannan buƙata. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Jama'a, ina ga saboda lokaci za mu taƙaito akan wannan gaba a yanzu, sai mu je gaba ta gaba mu ci gaba da tattaunawa. Gabar mu ta gaba shine dabaru domin cimma wannan makasudi, domin cimma wannan tanadi na kuɗi. Dabarun da mutum zai iya yi suna da yawa, amma daga ciki zan ba mu abubuwa da suka shafi abubuwa kaman guda huɗu. Na farko shine koyaushe duk abin da ka samu ka fara biyan kanka. Shi tanadi shi ake fara yi sannan a kashe saura. Ba wai sai ka kashe kuɗi ba abin da ya rage za ka yi tanadi. Dalili ko shine buƙatun ɗan adam suna da yawa. Idan ka biya ta buƙatunka, to za ka kashe duk abin da kake da, kuma baka gama biyan buƙatun naka ba, sannan kuma baka da komai a aljihunka. Wannan abu ne mai haɗari. Don haka a shawarce, koyaushe ka sama kanka wani kaso na kuɗi gwargwadon abin da kake samu. In dai har Allah zai baka abin da za ka ci ka sha, kuma kana zaune, kana da wurin da kake zama, ko naka ko na haya ne, to lallai ko za ka iya ma kanka tanadi. Aƙalla ko kaso 10 ne cikin 100 na abin da kake samu kake ajewa duk lokacin da ka samu kuɗi, duk lokacin da kuɗi suka shigo ka, to wannan kuɗin da kake renawa ba ƙaramin hanya zai rage maka ba. Kuma idan ka ci gaba, a gaba za ka same shi ya zama maka kuɗi masu tarin yawa ne, musamman in kuɗin ana sa su ana zuba hannun jari, wanda hannun jari abu ne na daban, za mu tattauna akan wannan. Wannan kenan. Abu na biyu kuma shine za ka iya yin amfani da hanya wadda ba tare da nan shi tanadi abu ne mai ciwo, kana ji kana gani ga buƙatoci baka gama biya ba, amma buƙatu ba fa na dole ba ne wasunsu, amma za ka cire kuɗi, to yana da wahala. So za ka iya makanka, idan kai ma'aikaci ne ko ɗan kasuwa ma kake, la'alla kuna da wata ƙungiya ta taimakekeniyan kai, abin da ake ce ma cooperative society. Za ka iya ba su dama a kowane wata, in kai ma'aikaci ne, a dinga ciran wannan kason na kuɗin da kake son ka dinga ajiyewa ana sawa a wannan account ɗin nasu. Sai ka ga kenan kuɗin bai ma zo wurinka ba, balantana ƙwaƙwalwanka ta gaya maka cewa wannan kuɗin naka ne, za ka iya kashe shi. To idan bai zo maka ba, ka ga ba za ka yi ma kasafin kashewa da shi kenan ba. Idan kuma wasu kuma ana amfani da dabaran yin adashe, musamman ga irin ƙananan 'yan kasuwa haka, har ma manyan waɗanda suke sana'a musamman siye da siyarwa, ƙila suna kuɗi na shigo su kullum kullum ne. To idan suna ware wannan kason suna ajewa suna adashe, sai ka ga cewa ba za su ji zafin abun ba, kamar wannan kuɗin bai shigo su tun farko ba. Sannan sun samu kuɗi da yawa wanda daga ƙarshe idan su lokacin kwasan nasu adashen yayi, za su karɓi kuɗi maƙude wanda zai biya musu buƙatunsu da suke buƙata. So waɗannan wasu daga cikin dabarun kenan. Sannan abu na ƙarshe kuma da zan kawo a nan gaban, koyaushe mutum ya dinga saisaita abin da yake kashewa, ya zama duk abin da zaka kashe to bai kai ga abin da kake samu ba. Abin da kake samu koyaushe ya zama ya ɗara abin da kake kashewa. Idan kuma ya yi ƙunci, ka yi iya ƙoƙarinka, rabo ne, idan ka nema kai ma Allah zai baka, sai ka ƙara samunka domin ka biya wannan buƙatun kuma ka samu raran abin da ya rage da zaka saving. Amma kamar yadda na ce, koyaushe ka fara cire abin da zaka aje, ba wai sai ka kashe kuɗi sannan ka ce abin da ya rage shi zaka aje ba. Wannan su ne dabaru wasu daga cikinsu da za mu iya kawowa a wannan shiri. Gaba ta gaba shine idan kana aje wannan kuɗin, to kawai za ka ɗauki kuɗin ne kana sawa cikin asusu ne, ko a'a kana barin su a account ɗinka, ko ya za ka yi da su? Eh, za ka iya kai adashi kamar yadda na ce, sai ka ga kuɗi ya zo maka dunƙule da yawa, wanda ƙila da kai kake ajewa da za ka ɓata, za ka dinga taɓa wannan kuɗin wanda ba zai taru hakan ba. Za ka iya kuma ka sa kuɗinka a abin da ake ce ma fixed deposit.
Akwai kamar misali mudaraba fixed deposit, term deposit kenan, wanda za ka sa kuɗinka a banki, wannan kuɗin za a dinga kasuwanci da shi akan tsari na mudaraba. Mun yi bayani akan mudaraba. Idan baka ji wannan bayanin ba, sai ka kalli wannan bidiyon domin ya maka bayani filla-filla akan abin da ake nufi da mudaraba. So za ka iya amfani da wannan, kana sa kuɗinka nan. Idan kana tara kuɗin a nan wurin, duk lokacin da wannan buƙatan taka ta zo, za ka iya amfani da wannan kuɗin domin ka biya buƙatarka, kuma kuɗin suna ɗan ƙaruwa, kana samun wani abu yana dawowa. Bayan haka kuma akwai retirement savings account, ma'ana asusun ajiya na ritaya. Idan kai ma'aikaci ne, to dama kana da shi. Kuma bayan kuɗin da ake cire maka ana maka tanadi, kai ma za ka iya kuma ba da naka gudunmuwa, ka ƙara a ƙashin kanka, kana ajiye wannan kuɗin, ana juya su, ana kasuwanci da su. Wannan shi ma maudu'i ne mai zaman kanshi. Idan kuka tare mu a gaba, za ku ji inda za mu yi bayani akan wannan maudu'in. So daga ƙarshe, mai sauraro, na san cewa aje kuɗi fa abu ne mai ciwo. Don haka sai ya zama ka horar da kanka akan wannan hanyar ne kaɗai za ka iya aje wannan kuɗin. Daga cikin abubuwan da za ka yi amfani da su domin su taimaka maka, su dinga baka ƙwarin gwiwa wurin aje kuɗin, shine kai amfani da hanya wadda kar ka bari ma kuɗin ya zo hannunka, ta hanyar kama amfani da cooperative da muka yi bayani, ko adashe, ko kuma ka ba da standing order a bankinka, ma'ana da kuɗi ya zo, ka riga ka ce duk wata ga abin da za a cire a kai zuwa wannan asusun na ajiya naka. To wannan zai taimaka maka, kuɗin da baka gani ba bai ma zama naka ba, kuɗin da bai zo hannunka ba bai zama naka ba. Bahaushe yana cewa abu ga hannu shine mutum, ko kuma tsuntsu ga hannu shi ake kira tsuntsu, idan Hausan ta yi daidai. Sannan na gaba shine ya zama cewa kana da hadafi a rayuwa. Don koyaushe idan ka san cewa ga abin da nake so in cimma, shi yasa nake wannan tanadin, to zai dinga taimaka maka wurin cimma wannan manufan taka. Amma idan ya zama baka hararo abin da kake so ka cimma, kana kallon yanzu yanzu, bukatunka na yanzu kullum, kana mantawa da na gaba, to zai zama cewa abin ya maka nauyi kuma ya maka wahala. Sannan kuma ka dinga bibiya, kana ganin cewa yanzu nawa na tara, nawa kuma nake buƙata in tara, saura nawa ya rage. Idan kana bin wannan hanyoyin, to lallai insha Allahu Allah zai taimake ka, za ka kuma samu wannan, ka cimma wannan hadafi naka. Zai zama kai ma kana tanadin kuɗi domin waɗannan abubuwan da muka bayyana a baya. Daga ƙarshe, mai saurare, idan kana tanadi, to lalle kaman kana kallon yau ɗinka da gobenka ne. Tabbas gobe gaibu ce, gobe kuma ta Allah ce, ba mu san za mu rayu ko ba za mu rayu ba. To amma tun da har baka da tabbacin kuma za ka bar duniyan, kaga ai ya kamata kai tanadi kenan idan ka rayu fa. So don haka tanadi abu ne mai kyau, ya kamata kowa ya tanadi. Idan kuka tare mu a shirinmu na gaba, za mu tattauna akan wata gaba mai muhimmanci, wanda wannan kuɗin da kai tanadin su, ka tara su, to me za ka yi da su, ya za a yi su haifar maka da wasu kuɗi? Wannan hanya ita ce hanyar zuba hannun jari. Wannan kuma shine zai zama maudu'inmu na gaba idan Allah ya kai mu. Mai sauraro, muna godiya masu sauraronmu da kallonmu. Idan kana kallo, kar ka manta cewa za ka iya sauraronmu ta manhajojinmu na podcast. Idan kuma saurare kake yi, to za ka iya ka kalli wannan shiri idan kana da ra'ayin haka ta tashanmu ko manhajan YouTube a tashanmu mai suna Al'ummarmu Podcast. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a kafafen sada zumunta kamar Instagram, har a TikTok ma muna nan, domin mu ci gaba da tattaunawa da ku, mu ji tambayoyinku da kuma tsokacin da kuke da akan wannan shiri da muke gabatarwa. Wannan shiri fa naku ne, na al'umma ne, don ku ake yin shi. Idan kuna da tambaya, ku aje tambayanku a wannan sashe na comment ko kuma kowace kafa da muke da ta wannan suna na Al'ummarmu. Idan kuma kuna da wani maudu'i da kuke so mu kawo muku, za ku iya sanar da mu haka. Muddin da maudu'in yana cikin wannan jigo da ya shafi tattali na kuɗi, mu'amala na kuɗi, in dai ya shafi kuɗi, to da yadda Allah mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ga ya za a yi mu kawo muku wannan shiri domin mu faɗakar da kawunanmu kuma mu ilmantar da kawunanmu, domin sai mun zo gaba ɗaya ne za mu samu ci gaba kuma mu tsira a matsayin al'umma guda ɗaya. Na gode ƙwarai, sai ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba. Ma'assalam.